Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane da yawa suna gudu daga fahimta. Ya za ka ce gudu daga fahimta? Bayan mutane suna gudu ne zuwa su fahimta. A gaskiya ne da yawan mutane suna gudu zuwa ga fahimta, amma da yawa kuma ana gudu daga fahimta. Za ka ji wasu kalmomi suna gudana a al'umma. To kuma kowa ya san kansa tsakani da Allah. Maimakon ya tsaya ya bi wannan kalmar, musamman in tana da muhimmanci, ya bi ta a hankali iya gwargwadon tunani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi, wai me wannan yake nufi haƙiƙata? Tare da buɗaɗɗen zuciya cewa in dai wannan abin ya tabbata cewa ya saɓa wa da abin da na fahimta, ina ready zan canza tunanina, na canza ra'ayina, na dawo kan abin da wannan abu yake nufi fil haƙiƙa, a haƙiƙarsa. Bahaushe Allah Subhanahu wa ta'ala bai rubuto shi musulmi ba sanda Allah ya halicce shi. Maguzanci ke iyayenmu suka canza, suka ji wani abu ana ce mashi Islam suka shiga. Me yasa kai ba za ka canza ba? Ka ji ana faɗin kalmomi suna gudana, me yasa ba za ka bi diddiginsu ba sai ka rinƙa gudu daga fahimta? Don saboda kana tsammani fa in na fahimta zan zama kamar wane da shi ma ya fahimta. Na zama kamar wane, kaza da nake yi ko kasuwanci da nake yi ko siyasa da nake yi ko mutanena da nake da su za su ce a wane da mun san shi da tsatstsauran ra'ayi akan ra'ayinsa kaza kaza, amma yanzu ya canza. Tsoron wannan sai ta sa ka ƙi fahimta. Allah Subhanahu wa ta'ala irin waɗannan ya halitta da dabbobi, irin su ya halitta ya kamanta da kare, irin su ya kamanta da gafalallu, irin su ya abin nan. Yanzu zan ba da misalai. Za ka ji ana ta cewa misali shi'a ba kyau, shi'a ba kyau, shi'a ba kyau. To amma kai ka san kana yin shi'a, ko kuma ka san ɗanka yana yin shi'a, ko kuma ka san ‘yarka tana auren ɗan shi'a, ko kuma maimakon ka je ka ji wai don Allah me haƙiƙanin shi'an nan, sai ka ƙi. Ka ji ana cewa ɗariƙa, ɗariƙa, ɗariƙa ba kyau. Maimakon ka je tsakani da Allah wai meye ɗariƙan nan. Ka ji ana Kiristanci ba kyau, Kiristanci ba kyau, Kiristanci ba kyau. Me yasa ba za ka je ka bi haƙiƙanin wannan abu? Ka ji ana izala ba kyau, izala ba kyau, izala ba kyau. Me yasa ba za ka je ka bi wannan haƙiƙar wannan abun ba? Ka ji ana wane yana kaza, wane yana, me yasa ba za ka je kai da shi ka zauna da shi ka ji matsalar ba ka gyara? Sai kai ma ka ringa ɗauka kan. To mutane suna ƙin fahimta. Don haka ya wajaba lalle lalle jama'a mu koma mu amfani da Allah abin da ya ba mu na tunani, mu canza, musamman abin da ake cewa shirka, shirka, shirka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa baya gafarta wanda ya shirka da shi. To amma kai me yasa ba za ka je ka bi kowanne aiki ba ka tambaya don Allah wannan shirka ne ko ba shirka ba ne? Tsakani da Allah ka tambayi masana, masana kuma wataƙila ka tambayi mutane daban-daban, ka tara jawaban da za su yi maka a matsayinka na mai tunani mai cikakken hankali, ka fitar da natija. Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Da haka iyayenmu suka canza. Wani mai siyasa ne fa, ɗan siyasa ne a Poland ko ina ne ko Switzerland ko Norway ko ina ne fa, ya musulunta, yana da mabiya, amma ya musulunta saboda karatu, yana yawan karatu. Saboda haka mu ringa karatu jama'a, mu ringa yin karatu. In muka ji wata matsala mu ɗauko littattafai da suka yi magana a kai mu duba mu gani. Allah ka taimake mu, Allah taimake kowa akan buƙatunsa. Allah ya sa mu shiga aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.